Mana. To gwamnan jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya Dr. Dauda Lawal Dare ya ce zai iya yin sulhu da 'yan bindiga idan har sun ajiye makamansu. A hirarsa da BBC, Gwamna Dauda ya fara da yin bayani kan abin da ya shaida Bankin Duniya cewa suna samun nasara kan 'yan bindiga da suka addabi jihar. Ga dai ƙarin bayanin da yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Na sadu da jami'an World Bank. Mun tattauna da su bisa ga irin taimako da suke bayarwa jihohi daban-daban, wanda kuma dukkanmu sun yi farin ciki bisa ga irin nasarori da suke gani ana samu ta wajen ilimi da kuma kiwon lafiya, kai har ma da tallafi da ake ba al'umma. A lokacin ne kuma na masu bayani akan cewa muna samun nasara sosai bisa ga abin da ya addabi Zamfara, wato matsalar tsaro. Sai dai mu ƙara gode ma Allah kuma mu ci gaba da addu'a Allah ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i da muke fama da shi.
Kamar waɗanne nasarori aka samu?
Ina tabbatar maka cewa an kashe 'yan ta'adda fiye da guda 50 ranar Juma'a a wani gari da ake ce ma Tunga Fulani, wajejen Zurmi da Shinkafi. Akwai manya-manyan kacalloli wanda a yanzu da haka sun tafi lahira. Wannan mutane wanda ake ce suna tare da Bello Turji, akwai wani Sani Mai Nasara, su Sani Black, akwai Kacalla Auta, Audu Gajere, Kabiru Jangeru, Ɗan Gajere da makamantansu, duk an hallaka su. Saboda haka wannan ba ƙaramin nasara ba ne a gare mu. Kuma kamar yadda nake faɗa, wannan abu ne wanda zai ci gaba da har sai Allah ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i da muke fama da su. Ko dai su aje makamansu ko kuma mu ba za mu bar su ba da ikon Allah.
To sai dai kuma har yanzu ana samun wannan matsala ta tsaro a wasu wurare irin su Maradun da Bukuyum.
Ko a Maradun ɗin an kashe 'yan ta'adda wa'anda suna da yawa. Wato abu ne wanda ka san mun samu wannan matsala, kuma ba za a iya cewa a lokaci guda a kawo ƙarshen wannan abu ba. A'a, muna nan duk wasu wurare da ka san muna da matsaloli mun san da su, kuma muna nan muna shiri, kuma in Allah yadda da ikon Allah za mu ci nasara akan wannan 'yan ta'adda.
Wani zai tunanin kila ku koyi da tsarin sulhu da gwamnatin jihar Kaduna mai makwabtaka da ku take bi wajen shawo kan wannan matsala, ko kuma tsarin da wasu ƙungiyoyin Fulani makiyaya ke bayarwa cewa a yi sulhun nan wanda zai ƙunshi manoma da 'yan kasuwa da duk wani wanda wannan matsala ta yi wa illa ko ta shafa, domin a zauna a fahimci inda matsalar take a shawo kanta ɗungurungum.
Wato ba wai an ce ba a sulhu ba, amma ko da za ka yi sulhu ka yi shi akan gaskiya. Ai akwai da yawa wa'anda aka cutata masu, wasu an kashe iyayensu, wasu an kashe matansu, wasu an kashe 'ya'yansu da makamantansu. To in za a yi sulhu su ma sai a fito a ga cewa wa'annan mutane su kansu menene za a yi masu a sansa dukiyarsu. Ba wai kullum a dinga fifita 'yan ta'adda ba, wato ana magana cewa an fi son ka zama ɗan ta'adda kafin a zuwa lallashe ka. To ni ban yarda da wannan ba. In sulhu ma za a yi, dole ne ba irin wai sulhun da suke yi da ba. Ku zo ku aje makamanku, in kun aje sai mu zo mu yi magana.
Gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare kenan.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.